Da azumi ya zama farilla, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata aya yake cewa wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya azumin, sai dai azumin na ba su wahala, to sai su ainihin ciyar da abincin miskini guda. A farkon musulunci jama'a, komai lafiyarka da ranka da lafiyarka, in ya zaman kai azumi zai baka wahala, sai ka bar azumin sai ka ciyar. Amma daga ƙarshe an shafa wannan dokar, sai zama wannan ayar kaɗai tana aiki ne akan tsoho da tsohuwa da mai cuta, cuta wadda take muzmina, kamar cutar ulcer, cutar da ba ta iya jurar yunwa. To duk masu larurori irin waɗannan za su iya azumin, amma za su sha wahala, za su galabaita. A'a, mace ce tana da ciki, idan ta azumi za ta sha wahala, ko kuma ɗan da ke cikinta zai takura. A'a, mace ce tana shayar da nono, idan ta azumi nonon zai kafe, ɗan zai galabaita, ko kuma ga tsotso ga azumi za ta wahala ita. To duk waɗannan sun shiga wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Azumi ya faɗi a kansu, sai su ciyar. Wannan ita ce ingantacciyar magana wadda sahabi Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar suka ainihin ba da fatawa a kanta, tana nan a cikin Muwatta ta Imam Malik. Don haka mata masu shayarwa da mata masu ciki da tsoffi da masu cuta irin ta ulcer, cutar da take da wahala kuma ba ta iya jurar yunwa, azumi ya faɗi akan kuwarwas, babu ramuwa sai dai ciyarwa. Ciyar wannan ta me? Ta abincin miskini guda. Ma'ana aka dafa tuwo da miya ko shinkafa da miya, sai ka ɗauka sai ka bashi. Idan babu hali a yanzu, sai ka bari bayan sallah, sai ka tattara sai ka bayar ɗe, ko kuma ka haɗa ka bayar. Da a ce tsoho ne tukuf ko tsohuwa za ta kasa ko zai kasa azumi, kuma ba shi da halin ciyarwa, kuma ba wanda zai ciyar mai, to yadda azumin ya faɗi akan shi, ciyarwar ma ta faɗi a kanta. Ina fatar an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, kun ji wannan. Haka matafiyi, mutumin da yake matafiyi ko mara lafiya, rashin lafiyar da ba ta kai tsanani ba, ina fata an, wato rashin lafiyar da ta yi tsanani ko kuma tafiyar da ta kai ba zai iya yin azumi ba, sai ya ainihin sauke azumi. Ma'ana daga nan zuwa Kaduna in ba za ka iya yin azumi ba, tafiyan nan a mota ne, tafiyan nan a ƙasa ne, a jaki ne, a jirgin sama ne, matuƙar ba za ka iya yin azumi ba saboda tafiyar. Saboda waɗanda ba sa tafiye-tafiye jama'a ba su san me ake nufi da tafiya ba. Amma annabi da yake tafiye-tafiye, wanda ya hau dabbar da tafi kowace sauri, ita ce Buraka, amma duk da haka ya ce as-safaru qit'atun min al'azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Wasu suna cewa ai yanzu ana tafiya ne a mota, ana tafiya ne a jirgin sama. Tafiya a jirgin sama wahala ne da ita, tafi wahala a mota. Baka taba shiga jirgin sama ba ne. Wani lokacin kafin a je a daidaito a sama, ɗan tuwon da ke cikin ka ma ya zaizaye, an kaɗa cikinka, an yi ƙasa, an yi sama, an yi kwana, an yi, sai ka ji gaba ɗaya ka fara jin gudawa. Saboda haka tafiya a jirgin sama ko a mota ba su ɗauke sassaucin da Allah ya yi wa mutum ba. In ka ga za ka je Legas, daga Kaduna zuwa Legas minti nawa ne? Minti 50 ne a jirgin sama. Amma kaga ba za ka iya azumi ba, sai ka sauke, bayan sallah sai ka rama. A rashin lafiya ne ya zama ba za ka yin azumi ba, sai ka sauke. A'a, kana cikin azumin ma sai rashin lafiya ta faɗo maka, ba za ka iya ci gaba ba, sai ka karya. A'a, ka ɗauki azumin za ka yi tafiya, kana cikin tafiyar sai zama azumin zai galabaitar da kai a halin tafiya, sai ka karya shi. Haka kuma za ka ainihin yi tafiya ba za ka yi azumi ba. Jama'a, ba munafunci ba ne, ba wai cewa za ka ɓoye ka ci abinci ba, za ka iya cin abinci a waje. In aka tambaye ka lafiya, ka ce baka azumi saboda kai matafiyi ne. Wannan ita ce sunnar sahabbai. Abu Basrat al-Ghifari, hadisin shi ya zo cikin littafin Sunan Abi Dawuda. Matar shi ta saka mishi abinci a cikin flas. An kada jirgin ruwa za a bar garin kenan, sai jawo flas ɗin shi ya buɗe, ya ce, "Jama'a, bismillah fa, ko akwai iri na wanda baya azumi?" Ka ce, "Subhanallah, kai kuma babban malami haka kuma baka azumi, kaza kaza. Lafiya?" Ya ce, "Ai ni matafi ne." Aka ce, "Amma ko kai matafi ne malam, ai baka bayyana ba, ai baka kaza." Aka yi ta ka irin tawili na jahilai. Sai da ya isa garin, yana isa can garin sai ya tara ɗaliban shi. Kalmar farko sai ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka ka gaggauta ɗaukar raina." Ɗalibai suka ce, "Lafiya malam kake irin wannan addu'a?" Ya ce, "Na ga wasu mutane ne suna kyamar sunna. Ma'ana na ce musu manzon Allah ya halatta mai azumi ya fara cin abinci ko a, amma sun Shine nake addu'a ya ɗauki raina. Matafi a Abu Basratul Ghifari ainihin wato yin azumi ɗin a watan Ramadana, amma kuma akwai ainihin wato ramuwa a kansu. Ma'anar wannan magana ita ce, wance ba za ta iya yin azumi ba, ba za ta yi azumi ba saboda me? Saboda tana ainihin haila, to za ta rama bayan sallah. Wance ba za ta yi azumi ba saboda ta haihu, jini na zuba, dalili saboda jini na zuba, ba dalilin shayarwa irin na ɗazu ba, to ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama, amma ba za ta rama sallah ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To in